Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Ya Rabbi, ya rasu ya bar 'ya'ya kuma ƙanana. Allah ya kula da zuriyarsa, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin. Amin.
Duk waɗanda suka rasu na musulmi, Allah ya gafarta musu.
Amin.
Marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma da muka yi jinkiri, Allah ya ba mu jinkiri mai albarka.
Amin. Ya ba mu sa'a tafiya.
Mai amfani. Idan tafiyar ta zo kuma, Allah ya ba mu mai cika da imani.
Amin.
Allah ya datar da mu. Ranabi, sai mu koma gidan aure kan a rasu ɗin.
Yawwa. Kan a rasu ba irin gwagwarmayar da ake ba.
To ta ce wai me yasa Wane mutum?
Gidan aure gidan gwagwarmaya. Ta ci ne.
Bahaushe ya ce wai aure yaƙin mata.
Mata, har da mazan ma.
Eh, na ce har mazan.
Gaskiya.
Wani wai ɓarawo ne ya ce kai, dattijuwa ce ta yi miƙa irin na da da suke niƙa da dutse. Ta yi niƙa ta gaji, tun la'asar take yi. Za a yi taro ne ko me, sai dab da asuba.
Wai ta gama.
Ta yi miƙa ta ce kai, halal da wahala.
Wallahi.
Kawai sai ta ji ɓirim an buɗe ƙyauren ɗakinta.
To.
Ɓarawo ya fito ya ce haram ta fi ta.
Gaskiya. Ta fi ta wahala.
Ta ce kai kuma daga ina? Ya ce ai tun da kika tafi alolan la'asar na yi na shigo ɗakin nan zan sata. Ce kika dawo kika yi sallah a ƙofar ɗakin. Kika ɗora da niƙa.
Ikon Allah.
Magariba ta yi kika yi wata sallah.
To.
Kika ci abinci kika sha ruwa. Kuka yi hira har isha. Kika yi isha a gun.
Duk yana zaune a ɗaki.
Ya ce ina tsaye a bayan ƙyaure a tsaye. A bankare na kasa motsi.
Taɓijan. Lallai kan ita ma da wahala.
Ya ce ita ma.
Taɓijan.
Ya ce ke ku kina nan kina ta hira da jama'a. Kina sana'a ki a daɗin. Ya ce ai halal ta fi haram sauƙi. Ya ko wani abokin mu ya ce in an ce nemo haram 2,000, ₦2,000 kaɗai ta haram kafin rana ta waɗi, ya ce wallahi ƙarshe ajalinka ne yanzu.
Lallai kam.
Ya ce ina za ka dosa?
Sosai.
Ce halal ko yanzu sai ka ɗau kwano ko ka ɗau abin faskare ko ka tafi da ku.
Sosai ka
To shi ma haka aure yaƙin mata. Anty Lami ta ce har da mazan, na ce ƙwarai. To yawanci komai yana da riba yana da akasinsa, Anty Lami. Yawanci wasu matan suna jin daɗi lokacin da miji ya ware musu gida, amma ba sa tunanin repercussion. Akwai irin waɗannan abubuwan da za su iya dawowa. Wataran in kuna haɗe yayi wahala a ci abu baki. Amma wataran in kuka raba akwai abubuwan da yawa da maza suke kalla su yi rashin adalci. Wataran zai zama ɗaya daga cikin matansa tana sana'a, ɗaya bata sana'a. To mai sana'ar nan ba lallai ta samu kulawa kamar da yadda mara sana'a za ta. Mai yiwuwa da mai sana'ar nan, musamman in ke bazawara ce, ya aure ki da sana'a, ki sani bayan kyan halittarki da kyan halinki, sana'arki ma ta ja hankalinsa. Kuma jan hankalin da sana'a ta yi shi ma zai ɗan gaigaya yake nufi. Sannan akwai mazan ma da suke da ta'ada da in dai ya barki kina kasuwanci ko kina fita aiki, to yana sa ran kuma ya ɗan samu wani abu.
Samu wani abu.
Sannan na biyu akwai makirci na mata, wata ta fi mace ɗayar iya karɓa abu a hannun namiji. Mun ba da misali a shirinmu da ya gabata. Ko Allah da ya ce mu roƙe shi har yana fushi da wanda bai roƙe shi ba, ai akwai dabarun da ake na roƙa Allah. Akwai kirari da addu'o'i da hikimomi da lokuta, auqatul ijaba, lokutan amsa addu'a. To wata matan ta san lokutan karɓar kuɗi a hannun mijinta, ta san logar karɓar kuɗin, tana da ismuhul azim, sunayen mijin manya-manya da za ta amfani da su gurin roƙon miji.
Amfani da su ta kira shi ba.
Eh, akwai wacce ta ce wai ta gano idan tana son karɓar kuɗi a gurin mijinta ta biyo shi gurin fakin ɗin motarsa. Drive in ɗin da ‘yar tazara. Irin mai burga ne. In ya zo ta ce wallahi in ya dinga ƴargo ‘yan dubu dubu, ita ma sai ta zaci ko ba ita zai ba ba.
Zai ba ba.
Amma ita da inda ita da ita ne a ɗaki da ƙyar za ta fitar da biyu, amma sai ta ji far far in ya bayar ta ce ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma. Sai ce to ai da kuɗin kaza ma yake ji far.
Allah ya ƙara buɗi.
Yawwa, to akwai wacce kuma bata da dabarar karɓar. Kullum kina nuna isa da gadara, kina nuna kin gamsu. Ina yawan gaya mata sana'a a gidan aure ki lallaɓa ta.
In ba haka ba wallahi miji zai sutale ya barki da nauyi. Na ce mata ku daina ɗaukan nauyin da ba naku ba a kanku. Ya ba da kuɗin wake da shinkafa da mai da yaji, ya zo ya ga naman kaza. Wallahi gobe ba za ki samu na wake da shinkafa ba. Yanzu maza ba duka ne masu tawakkali da tsoron Allah ba. In ya ga kin ɗauke masa nauyi, wallahi sakan miki zai gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Har wuyanki ya danƙare ya haɗu da cikin ƙirjinki kafaɗa.
Wallahi sai kin waɗi. Kuma kin riga kin saba masa. Saboda haka wata ran zai ga kina ta gagarin kula da kanki da ƴarki da ƴaƴanki da komai naki. To yaushe zai zo ya ɓata? Can ku ya je bai ba da kuɗin cefane ba, ya dawo da daddare ya ga yaran yagwan suna jiransa. In dai yana da ragowar imani. Sannan akwai wannan shashancin da ake na asire asire kuma. Saboda haka ba abun faɗa ba ne ki zauna ɗai ki kalli kanki, me yasa yake kula da can baya kula da ni? Ina da sana'a, daman kuɗi na ya aura, can gurin ya suke, mai bin malamai ce, makira ce, nan ɗin da nake zaune fa, me sababin da yasa ya aure ni? In kika gano matsalar da kanki za ki warware abin da
Kenan kuwa. Kenan kuwa. Dan dama duk matsalar tana gare mu, warware ta ma haka.
Yi mana kawai zo ake dai a dawo da mutum hayyacinsa.
To wannan dai ina ga budurwa ce ta ce ita samarinta guda biyu. Ɗayan ɗan makaranta ne, ɗaya kuma ɗan kasuwa. Amma a shawarar mahaifiyarta ta ce gara ta auri ɗan kasuwa. Ita kuma ta fi son shi saurayin. Sannan shi ɗan kasuwar ba shi da lokacinta. Da ƙyar zai kira ta sau ɗaya a rana. In ta yi magana ta ce yana kasuwa. To ita gaskiya ta fi son saurayin ɗan makaranta kuma ɗan ajinsu. Amma ga abin da mahaifiyarta take so. Me za mu ba ta shawara?
Yan tambayar ta kawai zan yi. Azalami, yanzu sai ka tafi za ka sayi siminti misali ko sukari ko siminti. Za ka zaɓa, sai Dangote ya ce maka ai wannan ya fi kyau. To kuma ka zo ka tambayi, wai sai ka dawo unguwarku ka tambayi mai tiredar unguwarku. Yanzu mahaifiyarki ta yi miki zaɓi ki dinga wai tunanin wanne ya fi. Kika san me da me ta hango? Kika sani ko shi ma babanku a ɗan makaranta ta aure shi ta ci ubanta ne?
A'a, shi wata ya iya soyayya.
Wa, shi ne na ce ita kika sani ko ita mahaifiyarku ita ma ta yi auren soyayya jikinta ya gaya mata?
To.
Duk wanda ya baka shawara rairayowa ya daga abin da yake da shi na experience. Ita mai yiwuwa ta tsinci kanta a halin da yake ciki yanzu, kuma ta ɗau irin shawarar da yake son ɗauka, kuma ta bi ta ga ƙofar bata ɓulle ba.
Ko misali a gurin wata Yawwa.
Ko wata ƙanwarta ko wata. Ai muhimmin abu, mata da yawa suna damuwa da wani abu, Anty Lami, suna cewa su suna son kulawa da lallashi da iya soyayya. Komai yana da ranarsa. Amma kin san me?
Tana kuma da lokaci ma.
Ina gaya wa mata, na ce abu biyu ne a duniya. Akwai abin da kake so, akwai abin da kake buƙata. Shi wannan soyayya da lallaɓawa da komai sansa kake, ko ba shi za ka rayu. Tun daga wata ba ta da mijin kuma tana zaune ma, ballantana a lallaɓa ta. Amma shi abin da kake shi kuma buƙata, wannan nauyin rayuwar taka da za a ɗauka, ci da sha da sutura da gurin zama, Anty Lami, su kuma buƙata ne na rayuwa. In kika auri wanda ba zai iya samar miki da abin da kike buƙata ba, dan zai iya baki abin da kike so, to wallahi kina ruwa. Za ku zo wata ran sai ya riƙe kin shaƙe shi, kin manta soyayya. Saboda haka ki kula, ba za ki samu abu ɗaya da wai namiji da ya cika 10% ba. Amma ki lissafa a rayuwarki, me nake buƙata? Me nake buƙata? Idan kika samu abin da kike buƙata ki gode wa Allah. Kuma ki bi wannan abu. Amma lokacin da ya zama wai abin da muke so muke sakawa, yanzu shikenan Anty Lami, ina matsananciyar yunwa, ina ₦100, ina son nama, ina buƙatar abinci. Sai na ba mai nama ya ban yanka ɗaya. Na lashe na dawo kuma na wuki wuki.
Ni kenan kuma yunwa tana nan.
Ai idan baka da preferences, baka iya ware me nake buƙata, me nake so. To hankali kuma bai ishe ka ba ma. Ai ba wai maganar wai kin zaɓi miji ba daidai ba ne, magana a kai ki da wanau ne. Ki kasa gane me kike buƙata, wannan harkar auren da take cike da hatsari. Anty Lami, auren soyayya duk wacce aka samu ta kashe mijinta, auren irinsa ne fa na soyayya. Matan da da suke aure akan buƙata, ka ga mace ta shekara 50 da miji.
Saboda haka ni nasihata a gunki shine, na farko ki yawaita addu'a, ki istihara. Na biyu, kada ki yadda ki saɓa wa mahaifiyarki akan abin da zuciyarki take so. Mun ba da ƙissar Annabi Ibrahim, bai saɓa wa mahaifinsa ba duk da mahaifinsa mushriki ne. Ya abati yake ji kuma ra'ayinsa yake ɗaukakawa. Har malamanmu suna faɗa na zaure a gun tarihi su ce har kasa wa Annabi Ibrahim tallan gumaka yake.
Gumaka.
Sai dai ya tafi gurin tallan ya cewa zai sai abin da zai cuce shi. To balantana ke mahaifiyarki ta yi miki zaɓi. Kuma rashin yin waya, muna gaya mata, wanda ya cika yi miki yawa waya wallahi bai da abin yi da yawa.
Ni ma abin da na lura kenan, tunda ɗalibi ne kamar ta ya iya zancen soyayya.
Kuma me zai? In bai miki wayar ba me zai?
Yawwa, kuma me yake yi? To babu, sai karatu ana yi.
To wannan yanzu yana cikin hidimominsa. Anty Lami, yanzu nan da kika fito gidan rediyon nan kina wannan hidima, kin tuna ki wa wani ma waya? Nawa ne ma suka yi miki waya yanzu kina rejecting, kina da Allah ko recording miki?
Recording.
Kin wulaƙantar da su ne? Kina nemo musu wani abu na suna da za a ce wance tasu ta yi kaza. Kina neman musu wani abu na rufin asirin rayuwa. To ni a ganina wallahi, wallahi kada mu bari tari ya tada amai. Kada mu bari mu bi bado ruwa ya ci mu. Mata mu dinga gane akwai saurayi, akwai husband material, akwai wanda yake da abubuwan da ya kamata a aure shi, akwai wanda kuma ɗan hai-hai ne. Wallahi kar ki zaƙe ki ɗauki ɗan hai-hai ki kai shi a matsayin miji.
Miji.
Ba layinsa ba ne.
Ita za ta zo tana complain kuma tana ai ya ce.
Wallahi in aka ce in kai sa'ar abokin zama wai ka dace, in kai rashin sa'a wai bambanci suka faɗa tsakanin finish da complete.
Aka samu akasi. To.
In ka sami abokin aure wanda ya dace zai iya biyan buƙatar ki, to you are complete. In kika sami abokin aure ɗan caburas da ya iya zance kaɗai, you are finish.
You are finished.
Idan kuma kika zaɓi abokin aure wanda bai dace da ke ba kuma a saɓa wa iyayenki, you are completely finished.
Shi kenan.
Eh, da complete
Gaba ɗaya an haɗe su. Malam, barka da ƙoƙari, muna jin daɗin kuma muna ƙaruwa, amma a wane YouTube channel za a same ku? Sannan yanzu shirin naku wai baya clear kamar da, an gode. To amma dai da kina bibiyan mu insha Allah ai akwai lokacin da za ma Bata sa suna ba, ban sani ba ko mace ce ko namiji ne, ban sani ba.
Da suna? Da suna? Za a tura maka YouTube channel da akan ɗan ɗaɗɗora wasu daga ciki, ka kira wannan lambar. Sannan dangane da clear kuma wannan yau da gobe ne. Mu ma ɗin wataran za ka ji muryar tamu.
Shi Yawwa.
Saboda ba ɗan kaji ba kajiji. Ruwa ne roba biyu Anty Lami kaga na kusa shanye.
Ina laifi?
To haba haba, ruwa kaɗai.
To ni fa bana ganin laifi na. Assalamu alaikum. Dan Allah malam a bani dama in shigo. Au, to ni mai sauraron ku ce a koda yaushe, wallahi idan kuna magana ji nake kamar da ni kuke.
Subhana, ga farin labari.
Lalle kan farin labari.
Za a yi miki reply na lokacin da za ki shigo da yardar Allah.
To ba mu sani ba wane matsayi take.
Eh, za a yi mata waya, za mu yi waya da ke in Allah da an tashi.
Mm, to shi kenan. Malam, gaskiya maza suna gaya mana maganganu. Mutum ya kalle ka ya ce ya ci maka mutunci akan halittar da Allah ya yi maka. Kamar ko ka ba mu shawara yadda za mu hutar da zuciyoyinmu.
Mun faɗa ina jin a program ɗin da muka yi na kusa da ƙarshe na kalamai.
Eh,
Mun gaya wa maza zancen gaskiya kalma tana da tasiri a kan ɗan adam. Akwai yarinyar da na tsokana daman wannan abin nake son gwada dab da za mu yi program ɗin. Sai nake cewa me ya same ki, me ya na ga fuskar ki haka? Har washe gari da yanzu sai ta ce meye fuskar ta wai ta yi. Na ce lallai na tabbatar da abin da na karanta a littafi. Comment yana da tasiri.
Sosai.
Wallahi wata magana tana karya zuciyar mutum da jininsa zai daina harbawa. Duk wannan da za a ce wai zuciyar mutum wai ciwon zuciya wai zuciyarsa ta harba ya mutu, mafi yawan lokaci wani abu ne unfortunate ya same shi. Saboda haka maza mu dinga kiyaye kalmomin da za mu. Ai a shirin ne muka faɗi wanda wani ya kalli mata ya ce one kenan irin siraran nan da gudu da kuka ta shiga wani kemis.
Mm, mm.
Sai wani larura ta kama ta, wani ya je aka duba shi a asibitoci irin asibitocin nan aka yi test wai na HIV, sai aka ce yana da ita. Bai da ita fa.
Wannan maganar da aka faɗa sai ya dinga ramewa ya lalace.
Kenan.
Sai da ya dawo aka yi ta cikin aka ce ba shi da ita, da ƙyar da ya ga manyan likitoci sun tabbatar kankace wannan ya warware. Wayannan comment da muke faɗa muna ɗaukan su da sauƙi. Tunda kuka ji ma'aiki ya ce kufa alaika haza. Ka kiyaye bakinka da annamimanci da an duka harshe, illolin harshe sun kai tashin hankalin da wallahi in mutum ya san illarsa ba zai furta wata magana ba. Shi yasa ma'aiki ya ce ka faɗi alheri ko kai shiru. Mafiya yawan lokaci ma'aurata suna jefa aurensu a masifa, Anty Lami, wallahi ta sababin harshensu. Akwai lokacin da wata mace ce za ta gaya mijinta, ai bakka biya mun buƙata, bakka da ƙarfi, kana da, wallahi sai ba zama siyan maganin nuwan da har za su je su sa masa wasu cututtukan da tashin hankali. Amma lokacin da ka ƙarfafi naka, lokacin da ka kamba mata, lokacin da ka koɗa su, wallahi wani abubuwan kai za ka fi kowa cin riba. Mu kiyaye, saɓon Allah ne, ba daidai ba ne. Wasu suna ɗauka wai shaja'a ce, wai ai a fili ni na tunkari wance na gaya mata, ai ni ba na jin tsoronta, ai na faɗa ke ƙazama ce, ke mummuna ce, dala ji hancinki. To halittar ma Allah in ka kushe da wa kake kenan?
Wallahi.
Sibgatillah man ahsan min Allah sibga. Ke kuma daga karkarewa abin da za mu gaya miki shine mutane they are built up on two things, da akwai ranka da kuma al'umma. Lokacin da kika yadda comment ɗin mutane yana tasiri a kanki, wallahi ba za ki rayuwa mai daɗi ba. Ki bar kowa ya faɗi ra'ayinsa, babu ruwanki ke kuma. Lokacin da Shehu ya ba da misali, ai ya ɗauko ya zai koya ɗansa karatu, sai je ya ɗauko, zai koya ɗansa karatu, sai ya je ya ɗauko jaki, ya ce da yaron zo mu tafi unguwa. Suka tafi da yaro unguwa, suna tafiya sai shi da jaki, shi da yaron suka hau kan jakin. Da suka hau kan jaki shi da yaro, sai mutane suka gani suka ce kaga wani dattijo mara imani, su biyu sun hau jaki ɗaya. Sai ya ce to mu sauka. Suka ci gaba da kora jaki.
Suka sauka.
Sai wasu suka suna wuce wasu sai suka cewa kaga wasu shashashai ga jaki ba wanda ya hau kai.
Amma sun tafi.
Sai Shehu ya hau, yaron yana ƙasa. Suna tafiya sai yake cewa wasu suka ce kaga wani mara imani ya bar yaro ƙarami shi yana kan jaki. Sai ya sauka ya ɗora yaron. Ana tafiya sai suka ce kaga wani sakaran uba, shi tsoho yana ƙasa ya bar yaro akan jaki. Sai ya tsaya ya ce musu to dai jaki nawa ne, ni nawa ne, ɗan ma nawa ne, me ruwanku? To shi ɗan adam ba a iya masa, shine hikimar labarin.
Kenan.
Kar ki saka comment ɗin kowa a zuciya, ki saka wa kanki gaba gaɗi, ki fuskanci abin da zaki a rayuwa. Kuma sannan ko da kina da gajiyawa, duk abin da ya zama ba laifinki ba ne, ba ke kika yi ba, kai ya dame ki. Canja world if you can. Ki canja abin da ake canja, wanda ba ki canja ba ruwanki. In kika bari wa'innan abubuwan suna damun ki, wallahi ciwuka su dame ki. Duk mugun halitta da wani ya faɗa a kanki, siririya ce ke, wallahi wani yana nan ya bar ƙasar nan neman siririya. Lukuta ce ke, a'a, ya neman ta yake wai ruwa a jallo.
Ya bar ƙasa. Ito ruwa a jallo da da ita yake so.
In lukuta ce ke wani yana nan, baƙa ce ke wani wallahi ita yake so. Ki je gidan wani kuma ki gani. Saboda haka duk wanda ya wulaƙantar da ke, kar ki forcing kowa sai ya so ki. Allah ne ya halicce ki a haka bisa hikima. Ki gode wa Allah kawai, ki fita daga sabgarsa.
Wannan ta ce, Anti Lami, yaro na shekararsa 6, taurin kai ne da shi, ga kuka na fitar hankali. Shi kuma babansa in na gaya masa sai duka na fitar hankali. Tsoro nake kar zuciyarsa ta ƙeƙashe.
Zuciyarsa ko za ta ƙeƙashe. Wannan zancen gaskiya da a kusa kike in kika zo dogon bayani ne da za a tattauna. Amma muhimmin abu da za ki yawaita yi wa yaron addu'a. Dukkan abin da zai ci kuma a yawaita tilasta masa yayi bismillah, kuma a yawaita yi masa addu'o'i na tsari. Sannan kuma ki yawaita yin shawara da shi, ki yawaita hira da yaron. Ki daina ba shi umarni na duka, ki saba wa zuciyarsa saboda wani lokacin mu muke poisoning ɗin yaran namu, yara kala kala ne. So akwai masu wannan, sannan akwai kuma na ƙarshe, akwai wanda larura ce, wanda sai an ga likita. Ba duka ɗabi'a ce wai take kawai ɗabi'a ba. Akwai ɗabi'ar da larura ce, likita za ki gani ba ki sani ba ne ɗanki yana da wata matsala. Allah ya datar da mu.
To kaji fa yanzu aka gama zancen masu gori. Shi kuma wannan cewa assalamu alaikum, dan Allah ku ban shawara, matata siririya ce, ni kuma wallahi na fi son mace mai yar ƙiba.
Saboda ba na samun yadda nake so.
To ita wannan siririya a aka aure ta fasiranci
To makaho ne shi sanda ya je ya aure ta, ko yana tunanin ta je gidansa za ta yi kiba, kuma sai aka sama Kiwo ne baka iya ba.
Eh, ruwa tunanin kenan. Bayan kiwo kuma, abin da za mu gaya maka, mun gaya, mun tuno kisan Annabi Adam kuma da maganar ma'aiki, ya ce shaiɗan yana yawo a jikinmu majarar dam, yadda jini yake yawo. Shaiɗan zai iya biyo maka ta kowace ƙofa. Mai yiwuwa ya ganka mai kiyaye haƙƙin matan ne da kula da ita, shi yasa ya biyo ta ƙofar da zai kashe muku aure. Idan ka ɗauki ta ƙawa da halitta kana bi ta mace, wallahi azimi in mace ɗaya ya rage baka yi amfani da ita ba a duniya, ba za ka iya bacci ba. Haka za ka yi ta ganin shakalinsu da komai. Matar da Allah ya kaddara rayuwarka da ita, ka gode wa Allah, ka ci gaba da rayuwarka. Sanda Allah ya baka iko, za ka iya auren wata. Amma idan ka ɗauka ai wance, sai ka samo mai ɗan ƙiba kuma ka zo ka ga wani abin da ya fi wancan illa a baya. In ka bari idon ka ya buɗe da wannan ruwan idon da fata Da ni kaza.
Ruwan ido, wallahi.
Kuma mafi yawan lokaci masu yi wa mata wannan ba'ar, masu yi wa mata wannan ke kaza ke kaza ɗin, in ki kalle su wani kamar a ɗaura masa igiya a ƙugu a yi tashi, amma shi ne ya san ya zai zo.
Ai, shi ba ya san daɗin kansa ba.
Kai dan baka To kai dan baka sanya take ganin ka bane, ta danne take yawan addu'o'i, Allah ya saka mata sanka da ganin girman ka kuke rayuwan ma. Amma mu daina wannan kukkushe kukkushen. Ba kowa da ka gani da hikimar da Allah ya halicce shi, kuma ko me Allah ya kaddara ku rayu tare da shi, ka saba wa kanka zama da shi, ka zauna lafiya.
Haka ne.
Amma in ba haka ka saka wannan zuciyarka kana son mai ƙiba, kana son wane ne, wallahi sai ka waɗa tarkon mai ƙibar wataran sai ka kai zaman auren nan. Idan ka zo, Allah na tuwa an tilami, Allah ya jarabi mutum da fitinanniyar mata. Wallahi tallahi wani da ya sha fitinar mata kuma ga ta kyakkyawa, da ya fito sai da ya sallah raka'a biyu a masallacin jikin gidansa, sai da ya zai sallan magariba sai da ya raka'a biyu, aka ce malam wani ai yamma ka kalla.
Lalle ka, wayo Allah na.
A masallacin a jikin gidansa Ya fi shekara 20 a gidan.
Saboda ya gamu da tashin hankali. Wayyo.
A jikin gidansa masallacin yake. Wata ran ban ma gode wa Allah, Allah ya baka mata su sako tumaki ballo da kai so kuwa mai jin magana ka kayi fushi tana kuka ta damu. Ka je za ka auri wacce za ka yi fushi ta ce abincin ka ƙici, ta ce quantity.
Lalle ka.
Wallahi.
Ta ƙara ta cinye.
Wallahi.
Inda yara a raba musu su cinye.
Wallahi kai fushi ita ma ta yi fushi ta tashi ta tafi cikin yara, ka sake ta ta ce ba zan.
Gobe ma ka nemo ka kawo. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.